بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين.
Ni da ke mun dace. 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 Ni da ke mun dace.
Yayi. Lafiya ne. Allah dai ya biya baban baba. Ayyo, Allah mijina ne ba. Mai gida, dawa ne gambo.
Mai Ciki.
Barumi Movies.
Ishiru.
Me kuma?
Ishiru dan baba, ishiru.
Menene?
Wai hayaniyar yara yaji suna wasa, shi ma yana so ya zo wasa.
Ni zan kawo shi na sai ya hau lilo, ya hau doki.
To ka ji abin da babanka ya ce yana ji.
Abin farin ciki da annashuwa, matarsa ta bawa mara kunya. Allah ya tarfa wa garin ta nono, ta yi gam da katar da sabon ciki. Mai Ciki.
Mai sunan baba gashi nan a ciki ba yana ta kuka, wai zai ci goruba.
Go?
Goruba.
Gaba kura baya sayaki, ga murna ga kwanar zulumi a gare shi, cikin matarsa ko kadangaren bakin tulu.
Masoyata, tashin gwaigwaya muku goruba.
Masu kallo, ku shafa ku ji.
Wannan wani irin walakanci ne?
Goruba na kawo miki.
Au, ka gani na manta ma da goruba. Ni je shi.
Wataƙila da safe na yi sha'awa na iya ci.
Ranar haihuwa, ranar farin ciki ga iyaye, ‘ya'yanmu su ne jarinmu.
Ina jin kwaɗayin wani abu ne kuma in ban samu ba cikin da iya zubewa.
Me kike so?
Farfesun kaza nake so. Kaza.
Mai Ciki.
Kaga haƙorin ga biyu da babu.
Eh.
Ga likita ni tahi ni ce ebe min su in mata ka ta haihi ɗa gurgu in ji daɗin dariya. In sha iska in ina dariya.
Me yasa suke masa gori? Me yasa jama'a suka yi masa ca, suka sa masa namujiya?
Kawai wannan mutumin kawai sai ya dinga daddanna mun ciki yana ta lallatsawa wai yana neman yaro. Haka ya tayi har kusa da nan.
Dan waye ya baka dama ka shafa kan ruwan cikin matata?
Mai Ciki.
Ku ga ya so mun gode. Ba na son a wasa mun kowa a nan gurin sai ɗan baba.
Ka zo me kake nufi? Kana nufin ni ma da na haife shi ba za a kira sunana ba kenan?
Ana magana ɗan baba wa yake magana karere. Ɗan sakaya ta kaɗan, ni ma kaɗan sakaya ni.
Ana kawo Isa uban fama da malo. Gana dayir mangali zaunan ɗan uwan mantari. Na dayir mangali zaunan ɗan uwan man. Da Allah gambo ya.
Wanda ya shirya shirin Nazir Ɗan Hajiya.
Hajiya Hajar ko ba ki lafiya da. Na so ki juya na ga ba ki juya. Ko ba ka lafiya da. Na so ka juya na ga ba.
Mai Ciki.
Ɗaukar nauyi Mudassir 'Yan Baba.
Ɗan baba na magana.
Me ce?
Wai zai ci cikin hannun wancan matar.
Eh?
Ba za ka karɓo ba.
Ki gaya masa mana.
Ba za ka.
Eh, me ke faruwa ne?
Rigima ake yi. Suna. Allah ya taimake mu. Mu maza mu bar gurin nan.
A'a, ai sai mun gama.
Me dalilin da ya sha ka an mu mata na ke?
Ƙara kwana.
Kana riƙe ni. Ka iya calan kwado?
A ruwa?
A ruwa?
Ya iya oga.
Ya iya.
Yau zan kashe mahaifiyarku.
Da za ki taimaki kanki, ki haƙura da ni, ki fidda ni daga ranki. Ni kuma na miki alƙawari zan baki tarin dukiya sannan zan yanta ki.
Duka 'ya'yanku da kuke magana suna nan a kogo, yana biyan bukatun kansa ne kurum.
Ki sa wuka ki farɗe shi, na yarje miki.
Idan kika kuskura sai na kashe ki.
Dama a ce ni zan kashe ka da hannuna da kayi mutuwar wulaƙanci.
Masoya. Living in a kingdom as a princess and in another as a slave. A lady faces the troubles of life.
Birnin Masoya.
Loved by one of her slaves, she becomes violent. In another angle, she loves and is hated by the one she loves.
Ki jure, ki daure ki zama jaruma.
Birnin Masoya. Rahama Production presents a grand epic.
Birnin Masoya. Birnin Masoya.
Birnin masoya, birnin zama na lafiya. Birnin masoya, birnin zato da tambaya. Birnin masoya, hadari ciki da walƙiya. Tafi ka gani abin haushi da na dariya.
Da fara ni baiwa ce ba komai ba, ga mai gani kuwa ni ba ni da kyan duba. Balle in ce wanda nake so zan zaba, ya zan daga kai a cikin birni na la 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 zancen ki haka ne ko da bai ki faɗa ba, zauna ki jira umarni na sarauniya.
Ke nake gani kamannin ki suna sauyawa, komai na gani kamannin ki yake zamtowa. Na yi tambaya in wuce ko kuma in tsaya, birnin masoya in za ka sai da tambaya.
Birnin Masoya. Rahama Hassan movie starring Ali Nuhu, Sani Danja, Adam A. Zango, Tahir M. Fagi, Al'amin Buhari, Hajara Usman, Hadiza Ahmad, Maryam Baba, Tijjani Asase, Adam M. Adam, and above all, Rahama Hassan.
Wannan jaririya ya zama dole a sadaukar da ita.
Dan me yasa za a yanke mata hukunci mafi tsauri irin wannan?
Ba zai yiwu ba, dole ne mu yanka ta.
Ki gaggauta nuna mana fuskarki domin mu san da wa muke magana.
Birnin Masoya. Birnin Masoya. This causes a clash between two men who fall victims to her plights. How is the riddle resolved? Find out in Birnin Masoya. Birnin Masoya.
Ban taɓa nadama akan san da nake miki ba, kuma ba zan taɓa daina san ki.
Banza, ka zo a wahala za ka ƙare a wahale.
Daga yau kwananka ya ƙare. Za ka mutu yadda na baya masu ka mutu. Ka canka marasa tunani.
Birnin Masoya. Produced by Nazir Dan Hajiya and directed by the eloquent director Malam Aminu Saira.
Ku zo da shi nace. Ku yi maza ku aiwatar da dukkanin abin da aka umarce ku da shi.
Kai, kula shi!
Birnin Masoya. Birnin Masoya. Coming soon.
One day he is innocent. Then circumstances finds him in an unlikely situation. He wonder how he could have been so stupid. The world becomes too wide, tormenting and depressing for him to tolerate.
Kaga rashin gaskiyanka abin da ya janyo mana ko?
Kawai kina da mummunan zargi ne.
Kuka nake akan yadda mutanen duniya suka lalace. Na tsane shi, wallahi sai na ga ƙarshen shi.
Haka ne, ba wanda ya fi ƙarfin hukuma.
Me yasa zaka yarda da wacce bata yarda da kanta ba, ballantana mijinta? Me yasa zaka amince da wadda ta fi son kanta fiye da komai a duniya? Tsautsayi ne ya jefa ka hanyar tarkona, kuma nisa a ya kama ka.
One of the G-Top giants, the makers of Jarumin Maza, Kamal International.
Yi magana.
Resurfaces with another bomb. Gaba da Gabanta, terror beyond terrorism.
Ni kai na zaɓa, kuma dole sai ka yi. Ya arziki yana binka kana nema ka kauce ni. Mijina hamshakin mai kuɗi ne, kuma kai ma za ka samu miliyoyin arziki idan ka ƙi ka shiga miliyoyin wahala. Ka san ba za ka ga da kyau ba?
Ke ɗin banza, ke ɗin wofi. Ai da fishinki da fishin kare mai haushi duk ɗaya na ɗauke su. Allah kaɗai nake tsoro. Babu abin da kika yi saki ne.
To ina so ka ɗauki kanka a matsayin gawa.
Shege ka fasa.
Where justice is denied, where poverty is enforced, where ignorance prevails, and where any class is made to feel that society is an organized conspiracy to oppress, rob, and degrade, neither persons nor property will be safe. Gaba da Gabanta, and introducing Isa Adam in an astounding role. Gaba da Gabanta, and Nuhu Abdullahi in an impressive role. Gaba da Gabanta.
To wallahi sai na danka ka a hannun hukuma.
To sai me? Ka kama ni ka kai ni duk inda za ka yi. Na san za ka yi tinƙaho da alfaharin ka kama abokinka ka danka shi a hannun hukuma. Ni kuma zan tafi ina takaicin cewa na dawo ɗaukar fansa ka hana ni.
Gaba da Gabanta, and Abdul Aziz and Small Movie, produced by Nazifi Asnani, story, screenplay, and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali.
Wawa shine wanda yake aikata abin da mace ta umarce shi da shi. Jarumi kuma shine wanda ya fi ƙarfin zuciyarsa kuma ya san darajar ɗan adam.
Kai ba jarumi ba ne.
Wallahi, wallahi sai na tozarta ki kuma na wulakanta ki.
Gaba da gabanta. Gaba da gabanta.
A'a, kaga, dan Allah kai haƙuri, wallahi wani abu guda ɗaya nake nema a gurin nan. Dan Allah zan zo yanzu wallahi. Kai kana da matsala wallahi. Alhamdulillah. Ai dama ke nake nema. Ina ta cikiyar ki ban gani ki ba. Yau gashi Allah ya haɗa ni da ke a sauƙaƙe kuma a kyauta. Ba wanda ya baki daman yin magana. Idan har kina so ki magana, to sai kin yi murmushi. Dan wannan haɗarin da kike yi da mamakin nan bai kamace ki ba. Idan kina so in baki damar yin magana, then smile at me just once.
Amma a ina ka sani? Sa'an nan neman me kake yi?
A nan na san ki kuma yanzu. Kuma ina ta neman ki ne domin in baki haƙuri akan laifin da na yi miki.
Laifi kuma? Wane irin laifi?
Laifin tafiya da nake yi da baya da baya na ci karo da ke, na zubar miki da kayanki, shine nake so na baki haƙuri. Kuma kayan nan bai kamata a ce ki za ki kwashe ba, ni da na zubar miki ne ya kamata a ce na.
Na gode.
A'a, ne ya kamata in riƙe miki kayan nan, in kai miki har gurin da zaki je.
Amma ka san wani abu? Gaskiya da abin dariya kake.
Ai da kin bar shi na biya miki ko?
A'a ba. Ai ba za a yi haka ba. Ya za a yi daga haɗuwar mu dinga ɗaura maka da riga kuma?
Oh, sorry. Wallahi na manta ashe ba ni na zo da ke ba. Na ɗauka cewa ni na kawo ki shopping ai. Idan zan baki kuma ki kashe kuɗin ki da kanki. Gaskiya mantuwa ta yi min yawa.
To ni zan wuce.
A'a. Ni ya kamata a ce na ɗauki kayan na raka ki har waje.
Ya za a yi kuma
A'a, kin manta ni mai dafi ne?
To ai ka riga ka wuce.
Saura kaɗan.
A gaskiya na lura idan ina tare da kai ba zan yi hawan jini ba.
Taɓija. To ai shi kan shi hawan jinin bai sai zo kusa da ke ba. Musamman idan ya duba irin ƙirarki, kamanninki da yanayinki. Babu yadda za a yi zo kusa da ke. Ni kaina a yanzu idan zaki bani dama zan so a ce in kasance kusa da ke Saboda in riƙa ɗebe miki kewa a kowane irin yanayi.
Gaskiya kana da kirki sosai.
Kirki? Haba. To amma me yasa kika ce na da kirki?
To gani na yi kuskure ɗaya ka yi, amma ka bi hanyoyi daban-daban wajen ka ka sa na farin ciki.
To gaskiya ne, amma bana son ƙara yin wani kuskuren yanzu. Don haka gara ki shiga mota ki tafi saboda kan ƙara yin wani laifi.
To shikenan, amma kafin ka tafi zan iya sanin sunanka?
A guje kuwa. Sunana Abbas. Amma kina san sunanki ba zai wuce irin ɓangaren su Fatima, Maryam, Zainab, Asiya, Khadija.
Dakata, dakata, na hutashe ka, sunana Raliya.
Raliya? Raleliyar yarinya kenan. Sunanki yayi kamanni da ke da kuma yanayinki.
Na gode. Amma dan Allah ina so samu lambar wayarka saboda idan duk lokacin da na so in ɗebe min kewa in samu nishaɗi da annashuwa zan iya kiran ka.
Ba matsala, gaya min sai in yi miki flash.
080.
Gashi yana ringing. Sai kin ji ni.
Na gode. Zan iya rage maka hanya?
Kar ki damu, akwai abin da zan ɗauka a cikin gida. Assalamu alaikum. Ya haƙuri, ya haƙuri dan Allah. Wallahi wani uzuri ne da ɗan tsaida ni.
Wallahi har da raina ya ɓaci. Haba, ka bar mu muna ta jiran ka. Ga ayyuka a gaban mu da yawa, ka sani fa.
Na ce kai haƙuri abokina, kai ne fa mai haƙuri ne fa na sani. Kuma in na baka haƙuri na san zaka haƙura, ko ba haka ba?
Kai wallahi zaƙin baki. Yanzu yanzun nan gashi har ka kwakwabe ni.
Wallahi ba haka ba ne.
Wai ma me tsaye da kai?
Abin da na daɗe ina nema a cikin rayuwata.
Menene kenan?
Wato.
Kai Abbas.
A oga.
Na ka tafi tun da safe ake ta jiran ka.
Wallahi wallahi oga, hard disk na je nema ne, na bi shago shago da ƙyar na samu. Ka san ko hard disk ɗin ba kowanne ne mai kyau ba.
It's okay. Bashir, kai haƙuri.
To.
Ku ci gaba da aiki ko?
To.
Sai an jima.
Thank you, sir. Allah ya taimake ni bai ji abin da nake faɗa ba. Kai banza. Wata yarinya na haɗu da ita. Mai kyau, mai diri. Bayan wannan ma ga nutsuwa, ga hankali. Kai ko dariya ta yi, dimple ke fita a fuskar ta alaji.
Yanzu kai dan Allah dan Annabi, saboda yarinya kawai ka ɓata mana irin wannan lokaci, kuma sai yanzu ka zo kana gaya min zance ka tsaya yi. Dan Allah dan Annabi, ina expecting ɗin labari mai daɗi mai amfani.
Kai, samin kiɗa waƙa ma zan mata wallahi kwanan nan. Samin kiɗa kawai in shiga studio alaji. Ka gama composing ai.
Abba, kadda ka ce ka sa na ce ka yi santin wannan abincin nawa.
Ba ki taɓa gane abin da Raliya. Na fara tunanin zama da yunwa yayin da kika sake sabon rayuwa a gidan miji.
Me zai wanzar da haka?
Rariya, na tabbatar in matan duniyan nan ba za su iya min girkin da zai gamsar da ni kamar da kike min girki ba.
Abba, akwai su bila adadin. Sai dai kawai shakuwa ce take sa kake ganin kamar nawa abincin ya fi nasu.
Ba maganar shakuwa, sai maganar gaskiya.
Ni kaina nakan yi tunanin haka, Abba. A duk lokacin da na tuna cewa zan bar ƙarƙashin inuwar kulawarka na koma inuwar wani. Domin kuwa bana tunanin a duk duniyar nan akwai ɗa wanda zai sa'ar mahaifi kamar yadda na yi sa'ar mahaifi, Abba.
To ‘yata, banda abinki, kin taɓa ganin ‘ya mace ta dawwama a gidansu? Ai duk kyautatuwar rayuwar ‘ya mace gidan mijinta. Kuma farin cikin mu ne ni da ke mai miki maganar aure. Amma kuke da mu, na san akwai ɗan sauran lokaci.
Hello, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Da fatan kina nan lafiya.
Lafiya ƙalau. Ai ca nake ka manta da ni.
Haba, wane ni? Ashe zan iya manta kaina kenan.
Mantuwa kuma? Dama mutum yana iya mantawa da kanshi.
Baki sani ba. Ai tun da muka raba a supermarket sai na manta cewa wane ne. Sai da daddaren nan sannan na tuna cewa au, ashe ni ne Abbas.
Ka fara halin naka ko?
To dama makasudin kiran kenan domin in kira ki in tabbatar da cewa kina cikin nishaɗi.
Na gode da kulawan nan taka.
Ki daina yin godiya. Dan kin cancanci a yi miki haka ne. Zan bar ki a nan saboda kada in cika ki da surutu ko?
To shi kenan. Kafin ka tafi zan so in gayyace ka gidanmu. Da fatar za ka amsa gayyata ta.
Adireshin gidan kawai zaki turo min ta text. Sai gobe in zo gidan tunda yanzu dare yayi ko?
Muna ajiye wayar nan zan turo maka da text ɗin adireshin gidanmu.
To Allah ya kai mu.
Amin. Na gode.
Eh, gashi har ya buɗe min na shigo cikin gidan. Okay.
A'a. To shine kuma kake cinye min credit ɗina?
Eh mana. Ai ke attajira ce, dole a ci kuɗinki.
Barkanka da zuwa. Ka ga dai 'yar fadar tamu.
Kai. Gidan nan naku na taɓa ganin sa sau ɗaya.
So ɗaya kuma?
Eh, amma fa yanzu kuma yau.
Kai dai baka rabo da barkwanci wallahi. Anya ko wannan barkwancin naka yana barin ka kai aiki kuwa?
Aiki kai. Ni fa aiki na waƙa ne.
Wow, waƙa. Ai ko zan so ka gayyace ni wata rana in je in ga yadda ake yi.
To kin gani ma a shirye nake da in gayyace ki zuwa studio don ki zo ki ga yadda nake yin waƙa.
Kai, amma ku da na ji daɗi.
Amma dai ina fata kunnuwarki ba su fashe ba. Don tsananin ƙara da speakun studio suke da shi. Don ni kaina fa idan zan yi waƙa ko sai na toshe kunnuwana.
To ga kayan sha na an kawo maka kuma ina jin ka.
Kin ga idan na gama waƙa gaba ɗaya kunnuwana sai su daina ji.
Sai a hankali hankali sannan jina ya dawo daidai saboda wannan ƙara.
Tabbija. Waƙar ku ta zama bala'i.
Bala'i na sosai kuwa, amma fa mai daɗi. Ɗan kawo min abin sha in sha ko?
Ba ga abin sha an aje maka a tebur batun ɗazu.
Au. Sorry, ban gani ba. Sai ka ce wanda aljanu ne suka kawo? To, ɗan zuba mun, kada ya sanyi ko?
Kar ya sanyi kuma, ko dai kar ya yi zafi.
Au. Na ɗauka abinci ne.
Na yarda da ke, ke na bai wa sirrin zuciya.
Oh, sorry.
Me za a ɗora?
A dafa macaroni. Ina biye da ke.
Okay.
Me ke kallo ne har abin yake zubewa?
Bismillah, zauna. Kamal, abin da ya sa na kira ka, ina son mu tattauna muhimmiyar magana ne da kai. Yau kusan shekaru 5 da rasuwar mahaifinka ko?
Gaskiya ne.
Tun da ka taso, baka zo na ƙarƙashin kowa ba, sai ƙarƙashina. Na ɗauke ka tankar kamar ɗana. Wannan ya samo nasaba da irin zaman da muka yi da mahaifinka. Zaman amana da shi. Na tabbatar ko ba na raye, tankar kamar ina raye ne. In har kana raye, na san za ka iya kula da kamfanin nan nawa. Dalilin da ya sa na kira ka kenan, domin in sake jaddada maka matsayinka a wajena. Da fatan za ka mai da hankali.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi Alhaji. Allah ya bar zumunci.
Ni ma na gode. Za ka iya koma wajen aikinka.
Shikenan Alhaji.
Assalamu alaikum.
Abba. Sanda zuwa.
Yawwa.
Sanda zuwa Alhaji.
Yau sannu. Zainabu, ya gida? To madalla.
Abba, kai ne da wani haka?
Ki yi mamaki ko?
Lafiya kuwa?
Lafiya kalau ille. Ina fatan zaman kaɗaici bai samu ke cikin damuwa ba.
Ko da baka na Abba, ina tare da kulawarka. Ko da yaushe ji nake kamar kana kusa da ni. Kyakkyawar kulawar da kake bani ita take kauda min kaɗaici da damuwa na rayuwa.
A ko da yaushe kunnuwana suna marari jin wa'annan kalaman maganganu naki. Ba ni da wani farin ciki a rayuwa wanda ya wuce kullum in ganki cikin farin ciki da annashuwa a kullum.
Kyakkyawar kulawar da kake bani ita take ɗebe min baƙin ciki na rayuwa. Har fata nake Allah ya kawo ranar da zaka nemi wani abu da zan yi maka, domin ka bani dukkan dama na rayuwata.
Haba illele, zaman ki cikin farin ciki da annashuwa ya fi mun komai. Bantana har in sake cewa zan nemi wani abu.
Abu, me kake so a dafa maka?
Illele, na baki zaɓi, duk abin da kika dafa zuciyata ta za ta karɓe shi 100%. Zan je na yi wanka sai in shirya.
To shikenan Abba, sai ka fito.
Na gode. Allah ya miki albarka.
Amin.
Wato Bashir, al'amurana da Raliya yana bani mamaki. Kaga dai duk Zaman da muke da ita ban taɓa cewa ina son ta ba. Ita ma ba ta buɗe bakin ta ce tana sona ba. Amma irin yanayin yadda muke zama da ita da irin kallon da muke wa junanmu yana nuna min cewa akwai wani abu.
Abbas, zan gaya maka gaskiya. Amma idan har za ka saurare ta kuma ka ɗauke ta ka yi amfani da ita kenan.
Ba Bashir, faɗa min ko menene, ai babu zancen ɓoye-ɓoye tsakanina da kai ko?
Ka san akwai abin da ake kira class differentiation. Idan ka duba yarinyar nan za ka ga cewa irin matsayin da suke ciki a gidansu na rayuwa da matsayin da kake ciki akwai bambanci sosai.
Ban fahimce ka wani matsayi da kake so ka faɗa min ba, ban gane inda ka dosa ba.
Okay. Abin da nake nufi shine idan ka duba za ka ga ita gidansu ta taso ne a gida na mutane masu rufin asiri, suna da arziki. Bayan haka kai matashi ne, ɗan talaka mai kuma ƙoƙarin rufa ma kansa asiri ta ɓangaren waƙa. Ka gane?
Dakata da Allah, Bashir. Ban taɓa tsammanin wannan magana daga gare ka ba. Me yake so ka faɗa min? Kana so ka ce min shi talaka ba mutum ba ne ko me? Kuma me alaƙar dukiyar mahaifinta da dangantakar da ke tsakanina da ita? Ban taɓa tsammanin wannan magana daga bakinka ba, kai da kake kusa da ni kenan. Waɗanda suke nesa kuma su ce me idan suka ji irin wannan maganar ya fita daga bakinka? Gaskiya ni baka kyauta min ba wallahi.
Abbas, ka yi haƙuri. Na baka shawara akan soyayya kuma ya zama laifi. Amma ina so ka san cewa daga gare ni in Allah ya yarda ba za ka sake samun wata shawara da ta shafi soyayya ba. Kuma don Allah duk wani abin da ya taso akan maganan soyayyanka kar ka nemi shawarata, domin ko ba zan baka ba.
Ko kaɗan wallahi. Dama ni waƙar yau ba ta gaba na gaba.
Anya kuwa akwai ranar da zaka zama cikin damuwa ko Abbas?
Me yasa kika ce haka?
Sabida daɗaɗɗen saututtukan da kunnuwa da zuciya ke samu a koda yaushe sun ishe su wadatuwa da samun gamsuwa da annashuwa.
Haka ne, amma kin san yau da gobe ta wuce wasa. Ko da a ce ke ce a matsayin da muke, sabo zai sa ki manta da wani annashuwa ko wani nishaɗi, har ki ɗauka cewa ta zama wani abu a rayuwarki.
Amma duk da haka nishaɗin zai ci gaba da zuwa wani lokacin ko?
Ƙwarai kuwa, musamman idan tauraruwa irin ki ta kawo ziyara ba.
Ka fara ko?
Tashi mu je. Assalamu alaikum. Abokina, har yanzu kana fushi da ni ne?
Na san na yi maka laifi, amma don Allah ka yi haƙuri. Haba abokina, ni ne fa, Abbas ɗinka ne fa, amininka kuma. Abokina, dan Allah dan annabi ka yi haƙuri. Ka ji? Haba, ko kai fa sai ka ce wani gwaggon biri.
To ai kai ne abin naka sai da haka wallahi. Daga kawai baka shawara akan soyayyar da ke tsakaninka da yarinya, kawai sai ka buɗe min wuta. Haba.
Ka yi haƙuri, ai ya riga ya wuce. Amma seriously wallahi ko ina tabbatar maka da cewa yarinyar nan tana sona fiye da yadda kake tsammani.
To ai ni ma ba cewa ne ba ta son ka ba. Cewa ne ka yi taka tsantsan a movement ɗinka da ita, saboda ka san mahaifinta mai arziki ne.
Haka ne, na san abin da yake damun ka a ranka abokina. Amma gaskiya ni ban ɗauki dukiya akan abin da za a yi la'akari da shi ba a yayin da aka fada cikin soyayya.
To idan haka ne, Allah ya tabbatar da alheri a tsakaninku.
Amin summa amin. Yanzu kai magana, amma baka san wani abu. Wallahi ban taɓa jin na samu wani shauƙi da farin ciki kamar yau ba.
Saboda me fa?
Yau Raliya ta tabbatar min da soyayyar da ke zuciyarta game da ni.
Wow. Wow.
Wa alaikum salam. Ah, yan lelen baba. A'a, haba yan lele. Tashi ki zauna. Tashi ki zauna. Yar baba, ina da wata muhimmiyar magana da nake so mu tattauna da ke.
Zan yi matuƙar farin cikin jinta daga gare ka.
Yar baba, tun tasowa na da yawace-yawacin da na yi ƙasashen duniya da dama, ban taɓa ganin yadda take wa mahaifinta biyayya, ladabi da biyayya kamar kyau. Hakika da za a kalli ya a ce mata wannan yar aljanna ce, to ke ce.
Na gode da yabo da kuma kyakkyawan shaida da na samu daga wurinka.
Kin cancanci yabo domin ba ki taɓa bijire ko sa kafa ki shure da wani hukuncin da na yanke miki ba. Wannan karan na yanke hukunci mai tsauri wanda lalle ina neman shawararki.
Na matsu in ji hukuncin da Abba na yanke a kaina da har yake jin nauyin sanar da ni. Ba na tunanin akwai kalmar da bakinka za ta furta da zan yi kunnen doki da ita. Domin a gare ni duk hukuncin da ka yanke daidai ne, Abba.
Na zaɓo miki mijin aure ne. Illa yana ga kin shiru.
Aure, Abba? Tawa?
Na san za ki ji nauyin wannan maganar ko ki mamakinta. Na zaɓa miki mijin aure da Kamal na ofis ina. Na san zai riƙe ki amana. Illa ne, me yasa ki kuka?
Abba, kukan da nake yi, ranar da nake gudu ita ce ta zo a yau. Ranar da zan rayu a inuwar wani ba a inuwar mahaifina ba.
Haka ne, amma kar ki damu. Ya zama dole in rabu da ke. Domin aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk darajar ya mace, duk muƙamin ya mace, duk mulkinta ko kuɗinta, aure shine mafi muhimmanci a tare da ita.
Ba don aure ba, kin san ba abin da zai sa a rabu da ke. Can bauta za ki je ki. Kuma ina da garanti kamar zai kula da ke 100%. Tamkar kamar da nake kula da ke.
Allah ya sa haka, Abba. Ni zan je in kwanta.
Ina ma, ina ma in zama tare da ke, ki zauna da ni ma, sai na haska ke. Ina da damuwa, amma na bar wa zuciya. Ina da damuwa, amma na bar wa zuciya. Ruwan idanuwana, waye zai sa su kwanciya?
Tsawon lokaci da nake kula da kai, na yanke shawara a zuciyata cewa ko na yi murabus, za ka iya gada kujerata. Sakamakon riƙe gaskiya da amana na mahaifinka. Ka yi mamaki ko? Ka iya zama. Ko yanzu na yi murabus, na san za ka riƙe kamfanin nan. Sakamakon haka ne nake maka albishir da cewar na baka 'yata aure. Dan na san za ka riƙe mai ta amana, kuma za ka riƙe wannan kamfanin. Sakamakon shi ne gadonta. In ka yi mun haka, ka gama mun komai sakamakon kulawa da riƙe ka amana da na yi.
Na gode sosai, Alhaji.
Amma Alhaji, kana ganin ita Raliya za ta yadda ta aure ni? Ga kaga na taso a ƙarƙashin mahaifinta, sannan yau kuma a waye gari a matsayina na mijinta.
Karka damu Kamal. A duniya ina alfahari da yarinyar nan. Ba ta taɓa gintaya uzurinta ba idan na yanke hukunci. Wannan rigar alfarmar na shige ta ba ɗaya ba biyu ba. Don haka ne a jiddiyomin ita ce abin farin ciki na, abin takamata. Da haka kwantar da hankalinka, ka je ka same ta ku tattauna. Za ta karɓe ka hannu biyu.
Na gode sosai Alhaji.
Haba Kamal.
Na gode, Allah saka da alheri. Allah ya bani ikon riƙe ta amana.
Yaya zanayi raɗaɗi raina yake.
Ni da ke mun dace in kin duba, yarda ban masauki in zo, karki ce da ni in koma, babu tabbacin ko zan kai.
Ni da kai idan har ka duba ba za na ce ba mi dace ba. Na aminta zan baka soyayya amma ka sani sai ka kai.
Na riga da na baki dukaina, ni bani da saura guna. Daure da ki amshi batuna, don Allah karki sana a rana. Daga kanki kalle ni, damuwar ki na damuna. Daure ki faɗa mini menene damuwar ki, ni kuma zan kai. Daure daure in ji zancen ki, ko zan ji da sanyi raina. Mene miki ne na gaba kya so ki furta kalami guna? To ni zan tafi tunda baki so ki ji zance guna. Duk sanda ki kai nazari in dawo gare ki zan zo in kai.
Ba wai bani so na faɗa maka menene damuwar raina ba, sai dan na sani ko na furta maka za ta ƙara azaba. Tunda zuciyata ta sabo da wahalhalu da azaba, shi yasa nake daɗa ɓoyewa laifin kar ya shafa har kai. Ka daina tunani in ma ka yi lokaci kake batawa, domin kwa idan ban furta ba lallai ba ka yin ganewa. Kar ka damu kai ne kai kaɗai zuciya ta zan buɗawa. Na yarda da kai ka cancanta komai nake biɗa kai ka kai.
Na ji daɗin zancen da kika yi, kin saka ni na bar shakka. Komai in yayi zafi da maganin sa, zan so ki bar yin kuka. Allah magani ne, in ka roƙe shi shi zai baka. In kina da aike gani gaban ki ki har haɗa
La la la, ni da kai idan har ka duba ba za na ce ba mi dace ba. Na aminta zan baka soyayya amma ka sani sai ka kai.
Can anjima sai ka neme ta a waya. By then in Allah yadda watakila ta ɗaga wayanta.
Bashir, babu wani aiki da zan iya yi. Shi aiki irin na waƙa yana buƙatar kwanciyar hankali da nutsuwa. Ni kuma Raliya ita ce nutsuwa ta, ita ce kwanciyar hankali na. Don haka babu abin da zan iya.
Ina da damuwa, amma na bar wa zuciya. Ina da damuwa, amma na bar wa zuciya.
Ga abincin ki na Raliya, ki daure ki ci, tun safe biki ci kuma ban da shayi da kika sha. Zainab, bana jin zan iya cin wani abu yanzu.
Ko me yasa?
Saboda duk abin da na ci amai nake yi.
Idan baki da lafiya ne, bari in buga Alhaji ya tura a kai ki asibiti.
A'a, kake kira shi. Bana so hankalin shi ya tashi. Saboda yanzu sai ya baro ofis ya dawo gida.
Yanzu yaya za a yi?
Gane kamar.
Amma dubiya na zo yi ai.
Shi yasa nan shaida maka cewa ka kira ta a waya don ta tabbatar min da cewa haka.
To da Allah ko Zainab ka kira min yanzu in dan mata wasu tambayoyi da Allah.
Duk tambayar da za ka yi min ai na baka ansa. Ka yi haƙuri ka koma.
Kenan, na gode.
Ruwan idanuwa na, waye zai sa su kwanciya?
Mahaifina maraya ne, amma wannan bai sa kan da ta ji tausayinsa ba. Ina tabbata miki da cewa sunan ki gawa. Wallahi tallahi sai na kashe ki.
Ke dakata Hafsatu, ki adana kalmominki.
Kin mun ƙoƙari anti. Ki banni na karasa daga nan.
Ki haƙuri, ki ƙyale ta ta koma gidanta.
Lokacin da ke shan wahalar ki a gidan nan, wa kika taɓa turowa ya zo gode min?
Babu ruwana da aurenta.
We are threatened with sufferings from three directions. From our own body, which is doomed to decay and dissolution and which cannot even do without pain and anxiety as a warning sign.
Sai an warware shi wallahi.
From the external world, which might rage against us with overwhelming and merciless forces of destruction. And finally, from our relations to others. The suffering which comes from the last is perhaps more painful than any other.
Mace fa yadda ka san maciji haka take. Jikinta kyakkyawa amma dafinta mummuna. Ni kuma a wajen mace, yadda ka san mai wasa da maciji haka nake. Duk gidan da kaga an zauna lafiya to babu mace. Wanda bai fahimci haka ba kuma sakare ne. Ni ba da kake gani na ko? Inda za a tara mun matan da ke duniya gaba ɗaya, zan iya tattara su guri ɗaya, in yanka su gunduwa gunduwa, in ƙona su su zama toka, kowa ya huta.
Wannan bai zana maka alamun cewa ni mugun mutum ba ne?
Ɗan adam butulu.
Da ka san ko ni waye, to da baka yi min sata ba.
Duniya Labari, a presentation from Janam Productions, Jos.
Wallahi sai na kashe.
Duniya Labari. Duniya Labari. Duniya Labari.
Ina mamakin dalilin da zai sa mahaifiyarki ta ƙi yarda ki aure ni kawai saboda mun taɓa soyayya da ita a baya.
Na san ba za a samu wani matsala ba, tunda ni na ganka na ce ina so.
To sai dai kowa ya rasa.
He is heartless, dangerous and unpredictable. Unravel the cause in this conflicting movie, Duniya Labari. Duniya Labari.
Get out of my house! Get out!
Labari, starring Nafisa Abdullahi, Halima Atete, Fati Washa, Maimuna Muhammad, Hajara Usman, Ladi Muhammad, Adam A. Adam, Shehu Hassan Kano, and above all, the multiple award-winning actor Ali Nuhu in another unique role.
In kina tunanin cewa za ki samu sauƙi tare da wannan zuciyar, to ki fidda rai domin babu.
Yarinyar nan ta wulaƙanta ni. Dole ki yarda ya rabu da ke.
Duniya Labari, story and screenplay, Ibrahim Y. Birniwa, executive producer Jamilu Namalam, produced by Usman Muazu and directed by the eloquent director Aminu Sera.
Kin ga wannan? Kin ga wannan? To da wannan na kashe ta. Abinda baki sani ba kin da hannuna na kashe ta.
Tare da na yadda da su sun haɗa a lokaci ɗaya sun ci amana ta.
Wannan shiri na Allah ne.